وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna ranar Alhamis. Wannan speaker ku tana yi sosai, dan ƙara sautin wannan saboda ba sai an ɗaga murya da. Yau muna ranar Alhamis, watan Ramadan yana da kwana 9, 1447 hijiriya, kuma yau muna 26 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. Wannan shine majalisunmu na takwas na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan farfajiya ta Sabana Bank da ke kan titin Ahmadu Bello Way a jihar Sokoto, Najeriya. Idan ba manta ba, a karatunmu na jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 45, amma akwai ɗan raguwar ɗauraya da ya rage mana aya ta 45. Haka Alaramma zai karanta mana ita aya ta 45 ɗin domin ƙara jin abin da ya rage na fassararta. Iz tamshi ukhtuka.
إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله، فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن، وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا، فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي، اذهب أنت وأخوك بآياتنا ولا تنيا في ذكري.
Ayat.
اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري.
Hasbu. Allah madaukakin sarki ya ce ittamshi ukhtuka, lokacin da ‘yar uwarka take tafiya, bayan da mahaifiyarka ta ce ta bibi labarinka ta ji ko za a ji labarinka bayan an jefa ka a cikin adaka, an jefa adakar a cikin ruwa. To ita kuma da ta je ta hango ana ta ƙoƙarin neman wacce za ta shayar da kai, ta je ta nemi alfarma a ba ta dama ta kawo wacce za ta shayar da shi Annabi Musa. Fataqulu, sai ta ce da Fir'auna ko ta gaya wa wakilan Fir'auna, hal adullukum ala man yakulu, ko in nuna muku wadda za ta iya riƙe muku shi. Yakfuluhu a cikin Suratul Qasas, yakfuluhu lakum, saboda a zahiri ta yi basaja, ta nuna kamar nasu ne, tunda ta tafi ne domin leƙen asiri, bai kamata ta nuna haƙiƙanin cewa wace ce ita ba. Suka karɓa, suka amince, aka zo da mahaifiyar Annabi Musa, ta ba shi nono ya karɓa, aka yi jinga da ita za a biya ta, kuma aka ba ta Annabi Musa ta tafi da shi gida. Farajanaka ila ummika, sai muka dawo da kai wurin gyatumarka, wurin mahaifiyarka, kai ta qarra ainuha, dan idaniyarta ko dan idanunta su yi sanyi. Asali sanyin idanu kinaya ce ta farin ciki, saboda idan mutum farin ciki ya ratsa zuciyarsa, wani lokacin zuciyarsa takan zub da hawaye. To hawayen farin ciki suka ce hawaye ne mai sanyi, sai ya sa idanu su yi sanyi. Hawayen bakin ciki kuma su wato hawaye ne masu zafi. Hajama sururu alayya hatta innahu min farqi ma qad sarrani abkani.
Ya ainu sara dam'u minki sajiyatan tabkina min farahin wa min ahzani. Da haka ido ko ijiya a nan ake cewa ko idanu, a hawaye ya zame musu, wato ya zame musu sara da al'ada. Idan farin ciki zo sai su zub da hawaye, idan damuwa ta zo sai su zub da hawaye. To wannan yanayin guda biyu a bambancinsu shine shi hawayen farin ciki yana sa ido ya yi sanyi. To a nan uslubun ne kina'iyun maqsudun bihi lazimu. Lazimin sanyin idaniya shine farin ciki. To sai ya zamanto yu'abbaru bihi wa yuradu bihi al-farh ma yahsulu min ajli, ko kuma ma tahsulu qurratul aynayn min ajlihi, shine farin ciki. Kai taqarra ainuha wala tahzana, ko ba za ta ƙara yin bakin cikin a wane yanayi ɗanta zai taso ba. Wa qatalta nafsan, ka taɓa kashe rai lokacin da zaka shiga, a lokacin kana Misra, wani ya nemi taimakonka, wani asalin ɗan asalin Bani Isra'ila, akan rikici da ya haɗa su da wani Baƙibɗe, kuma ka taimakawa shi wannan ɗan asalin Bani Isra'ila akan Baƙibɗan, garin haka ka kashe shi. Aka tasamma neman ka za a kashe ka, ka gudu. Falabista sinina fi ahli Madiyan, sai ka zauna shekaru 10, wanda Suratul Qasas ta bayyana mana, wanda Annabi Musa ya zaɓi shekara 10, ya ce satajiduni insha Allahu minas sabirin. Ya zauna shekara 10, ya ce ayyamal ajalain qadaytu fala udwana alayya wallahu ala ma aqulu wakil. Sai da ya zauna shekara 10 bisa dalilin falan ma qada Musa al-ajala, shine ab'ad al-ajalain kenan, shine shekara 10. Labista sinina, ka zauna shekaru 10 fi ahli Madiyan, tare da mutanen Madiyana. Ita kuma Madiyana tana can arewa maso yammacin jazira, wanda a yanzu tana nesa da Madina kusan tafiyar kilomita 500 arewa da Madina take, idan aka bi ta hanya wacce take mafi sauƙi kenan. To a can ya je ya gamu da wannan dattijo, a nan kuma har ya samu ya yi aure. To sannan ya baro Madiyana da zummar zai dawo Misira. Kaga ya yi arewa kenan, ya sake nausawa arewa, yana arewa maso yamma, ya sake kuma dawowa arewa. Allah ya ce sun maji ita, sai gashi ka zo wannan wajen da muka baka annabta. Kuma ta ana magana da shi ne a Alwadil Muqaddas, ala qadarin, daidai da kaddarar da muka rubuta cewa za mu zaɓi Musa mu ba shi annabta a daidai wuri kaza a lokaci kaza. To sai zanto ba sai an je an ɗauko ka ba, haka nan sai Allah ya rubuta cewa za ka taho da iyalinka, za ku ɓata a hanya, za ka zaunar da ita, za ka hango wuta, za ka tafi neman garwashi ko rushi ko neman wanda zai nuna muku hanya, kuma za ka zo ka tarar da dama a daidai wurin aka rubuta a wannan lokacin za a baka annabta. Kaga shi kenan ka zo akan gaba. Wannan usulubi ne arabiyyun fasih. Ji'ita ala qadarin, ma'ana an yi katari, abu ya faɗo, ƙwarya ta faɗo a gurbinta, ko an sanya ƙwarya a gurbinta. Kamar yadda Jarir a cikin wata ra'iyarsa, lokacin da ya shiga wajen Umar ibn Abdulaziz, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya waƙa masa ita, yake cewa a cikin ra'iya yake cewa: nalal khilafata aw kanat lahu qadaran kama ata rabbuhu Musa ala qadari. Nalal khilafata, Umar ibn Abdulaziz ya samu halifanci, aw kanat lahu qadaran, ai wa kanat lahu qadara. Dama Allah ya rubuta sai yayi shugabanci, saboda ya tari shugabanci ne tsakanin Sulaiman da Walid. Tunda Sulaiman ibn Abdul Malik ya yi shugabanci a bisa tsarin da Abdul Malik ya tsara, daga Sulaiman sai kuma Walid. To shi kuma Sulaiman Sai ji tsoron miƙa mulki ga hannun wanda ba zai tsara wannan amana ba. Sai ya shawarci su Qabisa ibn Dhu'aib, sai suka ba shi shawara cewa gaskiya in har kana so ka kuɓuta a wajen Allah, to ka danka wannan amanar a hannun wanda zai iya riƙe ta, shine dan baffanka Umar ibn Abdul Aziz ibn Marwan ibn al-Hakam al-Amawi al-Qurashi al-Amawi. Haka ko aka yi, ya danka jagoranci a hannun Umar ibn Abdul Aziz. Kaga sai zama asali Marwan ibn al-Hakam shine bayan Muawiya ibn Yazid. Asali Muawiya ibn Abi Sufyan ya shekara 20, ɗansa Yazid ibn Muawiya ya karɓa. Bayan ya yi shekarunsa ko huɗu ko wani abu, ɗan Yazidu shi ne Muawiya ibn Yazid ya karɓa. To bayan shi sai kuma shi kuma da ya tashi bai daɗe ba, sai 'yan watanni ya yi sai ya sauka, saboda ba zai iya wannan rigimar ba. To bayan nan shi ne sai kuma abu ya yi ta ya zama kaman shiriri ta, sai daga baya sai ta koma hannun Marwan ibn al-Hakam. To bayan ya mutu sai wali ahadihi shine Abdul Malik ibn Marwan. To bayan Abdul Malik ibn Marwan shi kuma sai yayi wasiya ga 'ya'yansa guda uku, da wannan ɗan da ya gaje shi, sai kuma Sulaiman mai tsinsa, sai kuma Alwalid, Sulaiman da Yazid da Alwalid. To sai zan da farko yana yi, Sulaiman ya zo a shekara ta 98 sai ya rasu. To kafin rasuwarsa sai alkawarin khilafa ga Umar ibn Abdulaziz. Da haka sai aka yi Umar ibn Abdulaziz khilafa. Shi yasa sai Jarir yake cewa nalal khilafata aw kanat lahu qadaran. Aw ɗin nan bi ma'ana wa kanat lahu qadaran, bi ma'ana alwawu, kamar ta cikin faɗin Allah a cikin suratu as-safati, farsallahu ila mi'ati alfin aw yazidun, ay wa yaziduna ala mi'ati alf. To shi ma aw kanat lahu qadaran, dama halifancin Allah ya rubuta cewa shine zai karɓi halifanci a wannan lokacin, kama ata rabbahu Musa ala qadari, kamar yadda Annabi Musa ya cimma kaddara a daidai inda za a bashi annabta. Sun majita ala qadarin, sannan sai gashi ka zo akan gaba daidai inda za mu baka annabta. Ya Musa, wasqana'tuka li nafsi. Ya Musa, wannan duk kulawar da ka ga na baka, isqana'tuka, wato na gina rayuwarka ne a bisa tsarin da zaka zai dace da nauyin da zan baka. Li nafsi, na yi haka ne wato dan ka zama masoyina zaɓaɓɓe wanda zan ɗora wa aiki na musamman na isar da saƙona. Shekul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, yayi bayani akan nan Allah ya ce li nafsi, saboda kaina. To hal lillahi nafsun? Shin a iya cewa da Allah yana da lafazin nafsu za a iya jingina shi zuwa ga Allah? Kwarai za a iya jingina shi zuwa ga Allah. Sai dai Allah yana da sifofi mafiya ɗaukaka da sunaye mafiya kyawu. Sai Shekul Islam, Allah ya ji kansa da rama, Ibn Taymiyya yake cewa to lafazin nafs idan aka jingina ta zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala tana nufin azzat, kamar yadda Allah ya ce wastana'tuka li nafsi. Kuma da ba Allah madaukakin sarki da kansa yana cewa fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. Wanda wannan jingina nafsu zuwa ga Ubangiji jinginawa ce ta hakika zuwa ga zatin Ubangiji subhanahu wataala. Dan haka babu buƙatar sai mutum yana ta biye-biye akan ya ce a'a ba zai yiwu ba, tunda Allah ya sifanta kansa da wannan sifa, manzo Allah sallallahu alaihi ya sifanta kansa, ya sifanta Ubangiji da ita, to sai mu ba Ubangiji ita, illa iyaka wato mu tsarkake Ubangiji ga biran kama da dukkan wani abu da yake akwai shi an san shi. Komai na Ubangiji nasa ne wanda ya dace da kansa. Wastana'tuka li nafsi, na zaɓe ka ne saboda ƙaunar da nake maka, don kuma in ɗora maka wani aiki na musamman. Don haka kamar na sa an baka horo da rayuwa ta musamman Saboda wata buƙata da nake da ita zan baka ta annabta. Shi yasa Allah wani gudun sarki a cikin suratul Maryam da muka karanta a baya ya ce innahu kana mukhlasan mukhlisan. Annabi Musa mukhlasan, zaɓo shi akai, sai da aka tankaɗo, aka rairayo, aka zaɓo shi a cikin zaɓaɓɓu. Allah ya ce izhab anta wa aku, tafi kai da ɗan uwanka Harun, tunda ka roƙi a bashi annabta an bashi. Bi ayati, ku tafi bi ayati, da ayoyina. Ayoyin Ubangiji ɗayan biyu, in ma dai a taurar da Allah ya sauka da Annabi Musa alaihi salam, tunda shi Harun ya yi aiki da saƙon da aka aiko wa Annabi Musa, sai ya zama ayati ɗin nan yana nufin a taurar da Allah subhanahu wata'ala ya saukar wa Annabi Musa, ko kuma bi ayati, da mu'jizata da na baku, wacce idan aka karyata ku za ku gwada ta dan a tabbatar da cewa ni na aiko. Wannan su ne fassarori guda biyu da malamai suka yi. Lafazin ayat da ma'anar mu'jiza shi ne abin da Sa'adi ya faɗa a cikin tafsirinsa, ai bi mu'jizati allati araitukuma min al-yadi wal asa, wadda na nuna muku ta hannu da kuma sanda. Don haka ku tafi da ita wannan ayar, wannan alama. Amma Muhammad al-Amin Shanqiti, Allah ya ji kansa da rama, a cikin Adwa'ul Bayan yake cewa wasu malamai suna cewa al-muradu bil ayati fi qawlihi idhhab anta wa akhuka bi ayati wa la taniya fi dhikri al ayatu tis al madhkuratu fi qawlihi wa laqad atayna Musa tis'a ayat.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Na'am. Allah ya ce hakika mun bawa Annabi Musa ayoyi guda tara. Wannan ayoyi guda taran mu'jizozi ne, dukkansu suna nuni akan cewa lallai duk abin da Annabi Musa yake faɗa game da Allah haka ne, Allah ne ya aiko shi. Wanda ga biyu nan daga ciki da Allah ya tabbatar da cewa fa zalika burhanani min rabbika. Wayannan dalilai ne da suke tabbatar da cewa kai annabi ne, shine sanda da kuma hannunsa da yake zama fari. Sai kuma a wato abubuwan da sakamakon bijirewa Annabi Musa da bani Isra'ila suka yi, a sanadiyya haka Allah ya jarrabe su da wayannan abubuwan, shine as-sinin wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat.
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات.
Wa naqsin min ath-thamarat.
ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
Kun ga ayoyi sun zama huɗu kenan, as-sinin wa naqsin min ath-thamarat. To sai kuma ragowar ayoyi guda biyar Allah ya ambace su a cikin suratul A'raf cewa fa arsalna alaihim tufana.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Na'am. Allah ya ce sai muka aika musu da tufana da fari da kwarkwata, shine kyaya kenan, sannan sai kuma kwaɗi, sai kuma jini. Kun ga su biyar ɗin nan ayatin, dukkan su ayoyi ne, mu'jizozi ne mufassala. To wannan su ne ayoyin da Allah ya ce da Annabi Musa da Haruna su tafi da su zuwa ga Fir'auna. Ala hada tafsir sai zama Annabi Musa da Haruna tuni sun san waɗannan abubuwan duka za su faru. Tun ma kafin faruwarsu Allah ya sanar da su, ko kuma gabanin faruwarsu Allah yana sanar da su. Sai zama Allah ya ce ku tafi da waɗannan mu'jizozin Ku je ku tunkari Fir'auna da mutanensa. Wanda haka Laraba suke amfani da kalmar tun kafin zuwan musulunci. Sannan kuma bayan nan tana da wasu ma'anonin bayan al'alama: kharajna minan naqbayn la hayya mithlana bi ayatina nuzbil qilas al matafila, da sauran baituka da kalma aya ɗin ta bayyana a ciki. In ya zama ayatu al-ayatul al-munazzala fi taura da kuma al-ayat allati hiya al-mu'jizat. Wala taniya fi dhikri, sannan kar ku kosa, kar ku gajiya wajen ambatona, domin alwana ko alwanyu shine gajiyawa ke. Kamar yadda Ibn Qais yana faɗa, yana sifanta dokinsa, yake cewa: misahhin idza masabihatu ala alwana atharna ghubaran fil kadid al murakkal. Yace misahhin, wannan dokin mai bubbugar da gudu ne, wato kamar gudu yana fita daga jikinsa. Yaushe ne gudun yake fara fita? Idza masabihatu ala alwana, a lokacin da asabihatu, dawakai masu gudu kamar suna ninkaya a cikin ruwa, lokacin da sun alalwana sun kai matakin gajiyawa, to shi a lokacin misahil atharna gubaran, sanda suka tada kura, fil kadidil murakkali, a filin da ake yin sukuwa, kamar filin polo kenan a yanzu da aka gyara shi saboda irin wannan abu. To wannan dokin a lokacin da dawakai suka gaji, shi kuma a lokacin yake fara nasa ƙoƙarin na gudu. Da haka alwana ko alwaniyu, wana yani alwaniyu shine, ko kuma wani yani ko wana yani shi da idan ya gaji kenan. Ran wala taniya fi zikiri, kar ku yi rauni, kar ku gajiya, ku ƙosa. Fi anan bi ma'ana an, fi zikiri, game da abin da ya shafi ambatona. A'a, ku ci gaba da ambatona kuna tunani. To Ibn Kathir, Allah ya kansa da rama, a cikin at-tafsir yace abin da ake nufi da kar su gaji wajen ambatan Allah subhanahu wata'ala, su ci gaba da ambatansa, saboda lokacin da zaka fuskanci maƙiyi, to fa kana buƙatar ambatan Allah a bakinka, tuna Allah da kuma yawan ambatan Ubangiji subhanahu wata'ala, dan Allah ya taimake ka, ya dora ka akai akan wannan maƙiyin naka. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ko yaƙi idan ba zikiri, yaƙi wato zikiri gaba yake da komai, hatta yaƙi, saboda ko yaƙin ba za ka samu nasara ba sai da zikiri. Manzo Allah sama yake cewa: ala adullukum ala khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum? Bana nuna muku yanzu abin da yake shine mafi alkhairi a cikin ayyukan ku ko kuma yafi tsarki a cikin ayyukan naku da suke zuwa wajen Ubangiji? Wa khairul lakum min an talqaw aduwwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Kuma shine ma yafi akan ku haɗu da maƙiyanku, kuna saran su suna saran ku a wuya. Wa khairul lakum min infaqi adh-dhahabi wal warq. Kuma shine yafi akan ku ba da kyautar zinariya da azurfa. Suka ce, Rasulullah, a nuna mana mana. Sai manzo sun ce: zikrullah, shine ambatan Allah. Saboda hatta mayaƙi idan bai sa Allah a zuciyarsa ba zai ci nasara. Ambatan Allah gaba yake da komai. Ambatan Allah, tuna Allah a duk inda ka sa gaba, da kuma motsa bakinka kana ambatan Allah. Shi yasa ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, a cikin hadisin as-sab'atu alladhina yudhilluhumullah, da manzo Allah ya ce: sab'atu yudhilluhumullah fi dhill sab'atu yudhilluhumullah yawma la dhilla illa dhilla. A ciki yake cewa: rajulun dhakara Allah khaliyan fa fadat aynahu bid-dumu'. Da haka tuna Allah da kuma ambaton Allah ibada ce wacce take ana buƙatar ta a kowane lokaci. Kuma in har ragowar mutane suna buƙatar ambatan Allah da tuna Allah, To masu da'awa sun fi kowa buƙatar ambatan Allah, saboda shedan baya son da'awa. Domin fa ba wanda yake wa shedan asara, yake gadar masa da asara da kaitu irin mai da'awa. Domin duk aikin da yake yi, mai da'awa a lokaci ɗaya yake rusa shi. Domin yana kira mutane su musulunta, yana kiran musulmai su taho zuwa ga Allah, su tsaftace ayyukansu. Wanda ko yake da wannan yanayin ya fi kowa bukatuwa zuwa ga ya zama akwai Allah a zuciyarsa kuma akwai Allah a bakinsa. Da aka shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban masu da'awar duk duniya, ya fi kowa ambatan Allah. Ambatan Allah ta hanyar sanya Allah a zuciyarsa a duk inda ya dosa, sannan kuma ambatan Allah ta hanyar motsa harshensa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: "La yazalu lisanuka ratban min dhikrillah." Kullun harshenka kar ya bushe, ka bar shi a jike. Dalilin jikuwar tasa shine yawan maimaita ambatan Allah. In ka tashi daga bacci, ka ambaci Allah. Idan za ka yi alwala, ka ambaci Allah. In za ka shiga makewayi, ka ambaci Allah. In za ka fito, ka ambaci Allah. In za ka fita daga gida, ka ambaci Allah. Duk abin da za ka fara, ka ambaci Allah. In ka fita, in kana hawa tudu, ka ambaci Allah. In za ka gangaro, ka ambaci Allah. In za ka hawa abin hawa, ka ambaci Allah. Idan ka ga wanda aka jarraba, ka ambaci Allah. In iska ko guguwa ta taso, ka ambaci Allah. In ka ga hadari da girgije, ka ambaci Allah. An saukar da ruwa, ka ambaci Allah. In kana sallah, ka ambaci Allah. In ka idar, ka ambaci Allah. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah ala kulli ahyani. Ba wani lokaci da manzo Allah baya ambatan Allah. Shi kuma ambatan Allah yana tabbata ne ta hanyoyi daban-daban, wanda daga ciki akwai karanta kalmomin Allah. Alƙur'ani shi kansa ambatan Allah ne. Sannan maimaita wasu kalmomi da shari'a ta zaɓa ta kira su da suna zikiri, sawa'un kalmomin nan sun ƙunshi kirari da yabo ga Allah, kamar subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ko kuma wani abu na wasa Ubangiji da ƙara tabbatar masa da abin da yake nasa ne, kamar su hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ko kuma kiran sunan Ubangiji tare da gaya masa abin da kake buƙata, irin su ya Rabbi, ya Rahman, ya Allahu, ya Rahim, sai ka faɗa abin da kake so, ko kuma ƙanƙan da kai a cikin waɗansu kalmomi da shari'a ta zo da su ko ta yadda a yi su wajen faɗin halin da kake ciki zuwa ga Ubangiji, ba wai don Allah bai sani ba. Irin su addu'ar da kake yi, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, kamar yadda Tirmidhi ya rawaito daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a shi, ya ce muna tsayawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama tsayuwa ta sa'a guda, kafin mu rabu zan iya kirgawa yadda bakinsa yake motsa yana cewa rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, sai in ƙirga su 100 a tsayuwa ɗaya.
Allahu akbar.
Yana sauraron ka kana magana, yana zikiri, yana ambatan Allah. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka, ba sai ka ji ba, amma in ka lura da kyau zaka ga yutamtimu tutamtimu shafatahu, zaka ga Annabi sallallahu alaihi haka yake. Wani ba kauye zai ce akwai masa addu'a mai sauri wacce zai dinga, ya ce ana la uhsinu dandanataka wala dandanata Mu'az. Ce ni Mu'az kawai ga yana ta motsa bakinsa, kai ma ina jin motsa bakin kake, ni da Allah a gaya min wani abu da zan yi wanda zan gane. Ka san shi wanda yake dan kauye ba ruwansa da munafunci, gaskiya zai faɗa, kamar ba Sakkwace ya kai ko kowa ya Sakkwata ne kadai masu gaskiya, mu ma yan ƙauye muna da tamu gaskiya. To sai maza Allah sama ke cewa to kai me kake ce? Ai ni kawai abin da nake faɗa, roƙon Allah nake aljanna, in nemi Allah ya raba ni da wuta. Sai manzo Allah ce haula haula hanu dandin. To amma wannan motsa bakin da kake tunani ma ai haka muke. To shi kansa roƙon Allah, Allah ya raba ka da wuta, Allah ya sa ka da aljanna, ai zikiri ne. Haka zalika roƙon Allah ya baka sa'a. Shi yasa ina kira zuwa ga abokaina masu da'awa, da kan wanda suke na gaba da ni da daidai ni da watakila waɗanda na ɗara ko a shekaru ko a fara da'awa. Lokacin da kada ka ringa farin ciki Da munna da zumuɗi saboda kana karawa da waɗanda suka saba maka a fahimta, sawa'un babban saɓani ko gajeren saɓani. Wani lokacin yadda ka san Allah Allah mutum yake yi a samu waɗanda suka saba wa fahimtar daidai don ya zo ya bi ta kansu ya take su. Kaga mutum yana raddi, yana munna, yana farin ciki, yana fara'a. A cikin ladabi na addinin Musulunci, in so samu ne kowa ya zama yana kan kyakkyawar fahimta. Wanda duk aka jarrabe shi da ratsewa hanya ya bar addinin Musulunci, zaka tattauna da shi, a ga alamun damuwa a fuskarka, dama dai ma ya fahimci addini da ba sai an yi wannan tattaunawa. Haka wanda yake da wata gurguwar fahimta a matsala ta aƙida ko a matsala ta ibada ko a wata matsala da addini ya tabbatar da ita wacce akwai gaskiyar kuma Allah ya ɗora ka akan ta ka fahimce ta, kuma buƙatuwa ta wato ka buƙatu zuwa ga ka bayyana masa da gaskiya a gaban jama'a, to a gani a fuskarka alamar damuwarka ta rashin tsayuwarsa akan gaskiya, wanda da zai bayyana da gaskiya a yanzu da sai ka gode wa Allah ka yi sujada, kuma ka dinga ambatan Allah akan Allah ya baka dama da iko ka zama sanadiyar wancan ya gane gaskiya. Kuma da ka fahimci cewa kai ne baka fahimci ya gane gaskiya ba, ka saki ka ƙyale shi. Saɓanin mu yadda muke yi, na daɗe ban ga an yi munazara kuma an tashi wai wani ya fahimci cewa to yanzu ya sallama ya gode wa Allah kuma ya tuba ya daina wancan. Mu dole in an yi muƙabala kowa ya ci nasara. Munazara asalin sunanta munazara, amma mun fice mata muƙabala mu da yaran mu na san an yi muƙabala, shikenan sai kowa a tunaninsa ya ci nasara, kuma wai gobe ma a zo a sake maimaita, yau an yi ba a saki ba ko ba an yi ba a saki ba. To da shikenan idan a addinin mu ɗaya, musamman kuma in tafarkin mu ɗaya aka ce dukkan zuwa suna muke kira, to mu ci gaba a rubuce ko a wa'azi, mu fita batun wa'anda su ɗin ba su gane ba suke da gurguwar fahimta, mu fita batun su a matsayinsu na wane da wane, mu fuskanci gaskiyar, mu ci gaba da kira zuwa gare ta da nuna wa mutane cewa wannan abin shine gaskiya. Kar ka saki wai saboda wane da wane ba su fahimta. Ci gaba da nacewa kana nuna wa mutane wannan ita ce gaskiya. Idan wayancan suna kawo wani abu wanda ya ci karo da gaskiyar, a cikin sauƙin kai a bayyana gaskiyar da yadda take, da kuma cewa abu da aka kawo ba haka yake ba. Haka magabata suka dinga yi. In ka ga saɓanin da ke tsakanin Ibn Jarir al-Tabari, Allah ya ji kansa rama, Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir, da shi da Dawud az-Zahiri, za ka rantse kamar musulmi da kafiri, ba sa ga musu. Amma a haka Ibn Jarir ya yi kukan rashin Dawud az-Zahiri bayan mutuwarsa. Idan ka ga rikicin da ke tsakanin Ibn Hazm az-Zahiri a Ali ibn Ahmad, Abubakar ne ko Abu Muhammad az-Zahiri, da shi da Abul Walid Sulaiman al-Baji, Sulaiman ibn Khalaf al-Baji, duka Allah ya ji kansu da rahama. Gumurzu ne na ilimi da fafatawa ta ba ragawa juna, amma a iya matsala ta ilimi da kuma girmamawa da mutuntawa. Lokacin da shi Sulaiman ibn Khalaf al-Baji Allah ya bashi sa'a ya dandaka hujjojin Ibn Hazm yayi fata-fata da su. To duk da haka kuma ba su rabu da gaba ba, sai ce eh ne Aba Muhammad, kai mun uzuri ka Abu Muhammad. Shi Sulaiman ibn Khalaf yake gayawa Ibn Hazm, Muhammad Ali ibn Ahmad ibn Hazm al-Zahiri, da ya rasu shekara ta 456, ya ce masa ka yi mun afuwa saboda hujjojin da na baka ba su da yawa, domin na so a ce na samu lokaci da rana da daddare na yi karatu na tata hujjojin da ilimin da zan baka sai ya fi haka. To amma yawanci in dare ya yi duhu yana hana ni karatu, kuma ba ni da kuɗin da zan sai fitilar da zan kunna, sai fitilar gadi ita nake ɗan kafa littafin Ina yi ina kula da idona ina karanta. Kuma Ibn Hazm ya karɓi ƙureshin da aka yi, ya ce to Abul Walid, ni ma ka yi min afuwa, na so da a ce na ƙarar da kai sama da haka, amma sai dai kai karatun da kai kaya a cikin wahala, don haka dole ka ɗare ni. Ni kwa karatun da na yi, na yi ne a hannun kuyangi, kuma fitilun da ake kunna ma fitilu ne na zinariya da azurfa, na ado ne, dan ya taso babansa minista ne, akwai kuɗi a gidansu. Kuma aka rabu lafiya. Kai da gani ka san sun sa Allah a cikin zuciyarsu. Imam Zahabi yana tarjamar Imam Shafi'i, yake cewa Imam ya rawaito daga Az-Za'farani, ɗalibin Imam Shafi'i idan ban manta ba, yake cewa Imam Shafi'i yana cewa ma nazartu ahadan ala al-ghalaba, tunda nake ban taɓa musayar yawu da wani mu tattauna da shi wai da niyyar in cinye shi ba, wai a ce ni an tashi ni ne nasara. A'a, shi wata hujja Shafi'i yake kallo wacce ita ce gaskiya, yake so ya tsaya akan gaskiyar, kuma a shirye yake da in aka nuna masa gaskiyar da ba wannan bai karɓa. Wannan tsakaninka da yan uwanka musulmai kenan. A cikin Siyar juz'i na 10, a farko a tarjama Imam Shafi'i, wurin shafi kamar na 18 in ban manta ba, ya kawo rikicin Imam Shafi'i, Allah ya ji kansa da rahama, da ɗalibinsa kuma abokinsa Abu Musa As-Sadafi Al-Misri, inda yana cikin Rijal Ibn Majah. To sun taɓa zama sun tattauna akan matsala, kowa ya faɗi nasa, kowa yana fatan Allah ya sa ya tsaya akan gaskiya. To da suka fafata sai aka rabu. Yake nan aka rabu. To shi Abu Musa bai ji daɗi ba, bai ji daɗin abin da ya faru ba. Yaya Shafi'i zan ta faɗa masa gaskiya in ga nuna masa? To kawai sai suka haɗu da Shafi'i. Ka san dai dole sai ka ga alamar cewa jiya an tattauna ba a rabu da daɗi ba. Kamar yanzu in mun yi ɗin ne ma ƙarshe zagi ne mu yake biyuwa ba. To shi yake cewa shi wannan Yunus, sunansa Yunus ibn Abdul A'la ibn Maisara Abu Musa Sadafi al-Misri, yake cewa na ba ra'aitu a'la min ash-Shafi'i, ban taɓa ganin wanda ya kai Shafi'i hankali ba a iya rayuwata. Ce na zartu yawmun fi mas'ala, mun taɓa tattauna, mun yi musayin yawo da shi akan wata mas'ala. Kaga shi ma dai ai fanni ne na da'awa ko munazara. Yace sai muka rabu, an rabu irin dai kaman a iya cewa ba wanda ya sakarwa wani. Yace sai na gamu da shi, sai ya kama hannuna, sai ce ya Aba Musa, amma yasluhu lana an nakuna ikhwatan wa in ikhtalafna? Yanzu da Allah ba zai yi kyau a ce mu ci gaba da zama abokan juna ba, ƴan uwa, duk da saɓanin da muka samu? A Musa ya ce sai fa arabtu fiqha hadha al-imam. Wallahi ya ce a nan kawai sai na gane irin faɗin ilimin da Allah ya ba wa Imam Shafi. Saboda Allah suka nufa kuma Allah suka sa a zuciyarsu. Wala taniya fi zikiri, zaka tafi da awa ana cewa kakkabar zikiri, shine ka halarto da Allah a zuciyarka. Shi yasa ba za ka yi munazara da wani akan ka da shi ba. Imam Zahabi ya ce qultu a cikin Siyar ɗin, ya ce ni kuma sai nake cewa wala zala an-nuzara yakhtalifu, in dai ku masu nazari ne, manazarta malamai ne, to ai ba za ku kushe ba, kullum kuna saɓani. Ni ina ganin za a yi jalsatul istiraha, kai kana ganin ba sai an yi. Wannan yana ga sai an yi tahiyatul masjid, wannan yana ganin ba sai an yi. Amma tare da haka ya kamata in dai har aka gane cewa fito da saɓanin al'umma su ga saɓanin zai iya raba kan al'umma, to a yi shi ta hanya mafi dacewa, a sa Allah a zuci, a nufi juna da su da sunan fa'idantar da juna da ɗora su akan tafarki. Allah bai aiki Annabi Musa zuwa Fir'auna kawai don ya kunyata Fir'auna haka kawai ba. Idhhab anta wa akuka bi ayati. Saboda wa'azi ana yin sa ne da abin da Allah ya ce a yi, ba da zagi ba. Wannan jahilin, shi wancan jahilin mara mutunci mara kunya.
Ɗan uwanka ne musulmi, wataƙila ba inda kafirai ne ma ba ka iya gaya musu haka ba. Kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Da yawa ina ganin munazarat na Ahmad Deedat, Allah ya gafarta masa da rahama. Allah ya ji kansa, Allah ya sanya shi a aljanna.
Amin.
Ahmad Deedat ba wai malami ne na addini wanda ya san fiqhu, ya san aqida, ya san waye, duka waɗannan. Wallahi shi ma nafsin yadda kaga awamun nas haka yake. Amma dai a wajen tattaunawa akan matsala ta musulunci da kiristanci, Allah ya ba shi wannan. A san da yake da rai ba a ga wani wanda ya fi shi a zahiri. Amma ka duba ka ga yadda yake in ya ɗaga murya wata ran tare da kiristocin, sai su sakko, sai a gwada masa cewa ba haka zai ba, sai ya sakko. A haka har ya goge, ya ƙware, ya zama sai kaga kamar lallaba su yake. Ba wai haka haka Allah yake so ba a yi. Ko ɗayan namu na gida, Malam Hussein Mabera, Allah ya ƙara masa lafiya, nan na Sokoto, in kana bin munazarar ɗinsa, wani lokacin zaka ga sai ana yi ana lallaba su kiristocin, ba wai saboda ana jin tsoron su ba, saboda saƙon ne yana da mahimmanci. Karka je bakinka ya sa a ƙi karɓar saƙon, karka je mugun halinka ya sa a ƙi karɓar saƙon. Shi yasa kakka gaji, kakka ƙosa wajen tuna Allah da ambatan Allah. In za ka ta da'awa, Allah ka sanya hikima a harshe na, Allah ka miƙar da harshe na, ka bani iko in faɗa abin da za a iya ji a aiki da shi. Allah, kada wani baƙin halina ya zama sanadiyya da dalilin da zai sa wani ya zaci ma saƙon da nake yaɗa ba gaskiya ba ne. Ka fi kula da wannan, kada ka fi kula da barin ga wani kaya zan sa in ga saboda a kiyaye ni, wani irin abubuwa ne na nuna za a fahimci cewa malam ne ni mai capacity. To, ba zan ce wannan ɗin ba shi da relevance ba, zai iya zama yana da madogara, amma dai kada ya zama shine ginshiƙin abin da ka sa a gaba. Kuma wannan shine jaraba da Allah ya jarabce mu da ita a wannan zamanin, zamanin social media. Wani zai zo kawai abin da yake so a tara man littattafai a bayansa, ya zo ya tsaya a haska shi, gashi nan a gaban labirari. Kuma da yawan mu, wala uzakki ala Allah ahadan, da yawa daga cikin mu wannan littattafan kawai decoration ne, ado ne, ba karanta su ke. Mafi yawan ba karanta su ke, wallahi kawai ado ne. Yanzu ana yayin bari in fito a bayan labirari tunda na ga wani yana yi a bayan labirari, ne ma bari kai. Yanzu har ma wani application ne wanda zai iya maka background wanda littattafai ne don a gane cewa ba dama ne. A'a, Allah za ka sa a zuciyarka, ba wani littafi ya zama a bayan. Wani kuma ya tara huluna, ya tara kaya, ya baza capacity, ana karatun ana wani yauki, ana nuna cewa to kuma malam bayan karatun ma dan binni ne na garari. To, ɗan ɗabi'a ka ce, halittar ka ce, kuma Allah ya hore maka, ba wanda ya hana ka. Ta tsafta da ado wani lokacin abu ne da yake da alaka da ɗabi'ar ɗan adam. Kuma lokacin hikimar ma takan iya sawa a yi in aka gane cewa zai taimaka wajen da'awar. Amma dai abin da Allah ya gaya wa Annabi Musa, jama'a, shi za mu sa a rai. Wala taniya fi zikiri, an faɗa a daidai lokacin da'awa. To haka masu da'awa, mu sa Allah a cikin zuciyarmu, mu kuma sa Allah a harshen mu, mu dinga ambatan Allah, ya zama Allah muka dosa, Allah muka nufa. Wala taniya fi zikiri, idhaba ila fir'aun.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Allah ya ce izhaba ila fir'aun, ku tafi zuwa fir'aun. Dazu an da farko an ce izhab ila fir'auna innahu tagha. Kaga nan Annabi Musa ne shi kadai, kuma aka ba shi umarni nasa shi kadai. Nan kuma aka ce izhab anta wa akhuka bi ayati wa la taniya fi dhikri. Izhab, ka tafi, anta wa akhuka, da kai da dan uwanka. To anan kuma sai Allah madaukakin sarki ya ƙara maimaita izhaba ila fir'auna innahu tagha. Wannan ta'akidi ne na cewa wannan fa saƙon ba wai saƙo ne mai sauƙi ba, saƙo ne wanda yake mai matuƙar mahimmanci. Gashi har an faɗa kuma an sake maimaita a kuma maimaitawa. Innahu tagha, Lallai Fir'auna baga ya huce gona da iri a wajen girman kai da kuma zalunci. Asalin a baga, idan ruwa ya taso, ruwa wanda yake kware ko kuma wanda yake cikin rami ko kududdufi, to in ya huce adadin ramin har ta kai zai iya malala, sai a ce tsagal ma. Ko ruwan sama ya sauka, ya zama adadin gangar da aka saukar ta ruwan sama har ta yi wa ramukan da ake da su da ƙasar da za ta tsotse yawa, sai a ce tsagal ma. Kamar da Allah ce inna lamma tsagal ma'u hamalnakum fil jariya. To sai aka ari salam aka faɗa akan wanda akan ce tsaga fulanun idan ya huce matsayinsa. Shine Bahaushe sai a ce ya huce gona da iri. To kai da ka kwaso iri zaka shuka, ai ya kamata ka tsaya a gona. To kuma ka ƙetare gona, ina zaka? Kaga kai ɓarna kenan. Ko a cewa ya huce makaɗi da rawa ko? To shine sai aka ce tsaga, da aka fassara sai a ce ya ƙetare iyakar da aka sa masa ta ɗan adam ƙasƙantacce bawa a wajen Allah, amma sai ya da'awar cewa shi Allah ne. Kamar yadda Allah ya faɗa yana cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni ban ma san kuna da wani abun bauta ba bayana. Shi hatta ba ya irin alkunyar nan ya nuna abauta Allah abauta masa, shi ta ake ma shi bai ma san akwai wani Allah ba ma bayan shi. Har ya ce shi ne Ubangiji ma maɗaukaki, ma akwai wani to shi shi ne sama da kowane Ubangiji, wanda ya fi to tsaga, sannan kuma ya huce iyakarsa ta sarkin da ya kamata ya yi adalci, ya kai ga azabtar da Bani Isra'ila har yana karkashe su. Idhab ila fir'auna innahu tagha. Wannan lafazin tagha shine mafi, ita ce mafi girman sifar da Fir'auna yake da ita. To amma tare da haka sai Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan. Idan kun je wajensa ku gaya masa magana mai taushi, wacce take mai sauƙin ji, ba wacce za ta sa ya harzuka ba, ba wacce za ta sa ya ji kamar kun tunkare shi ne don ku ƙasƙantar da shi a matsayinsa na mutum. Shi ne personal attack kenan. Kakku yi masa maganar da zai fahimci cewa kuna attacking din personality ɗinsa, kamar a English, a Turance ke. Mana ya ji cewa kamar shi kuke nufa don ku ƙasƙantar da shi. A ku gaya, ku yi abin da zai fahimci cewa tunanin da yake ɗauke da shi ne mara kyau, da zai gyara shi kan yana nan da mulkinsa da mukaminsa da girmansa. Tun da la'alla bai rasa komai ba, abin da ya rasa kawai wannan kyakkyawan zuciyar da ta bayi zuwa ga faɗar maganganu marasa daɗi a addini. Faƙula lahu, idan za ku masa da'awa, ku gaya masa ƙaunar layyinan, ai ƙaunar rafiqan latifan. Wani lokacin kafin alƙaulu ya zama layyinan yana buƙatar takalluf. Me fassarar at-takalluf ne da Hausa? Yana buƙatar iya yi, har sai ka yi ƙoƙarin ka yi tunani don ya dace, don abin da za ka yi ɗin ko ka faɗa ya dace da ra'ayi da tunanin wanda kake yi wa don shi. An gane ko? Duk da kalmar iya yi daga baya kuma an ɗan lefantar da ita, kuma an fi jingina ta zuwa ga mata, amma namiji ma yana yi. Wani lokacin ka zo da hula kana ƙoƙarin saita ta kana haka, ai duka iya yi ne. Kaga akwai mazidin min at-takalluf. A qaulan layyinan, daga cikin mustalzamat na qaulan layyinan shine in za ka yi magana da mutum, ka yi magana da shi da yaren da zai iya fahimtar ka. Saboda duk maganar da za a yi in baka gane ta ba, ba magana ba ce. Haka in kana da tsaurin yare, to ka tausaya wanda za ka fuskanta da da'awa, ka sauko da yarenka irin yarensa, domin alaƙarka da shi kamar alaƙar likita ne da mara lafiya. Kuma akwai tsaurarawa ga mara lafiyan da ya tafi wajen likita ya masa magana da kalmar da ba zai gane. Ana ba da labarin Abu Alƙama ya tafi wajen likita zai gaya masa abin da yake faruwa da shi, sai ce masa: "Ya ayyuhat tabib, inni akaltu min luhumi hadhihi aljawazil Fatasiqtu fas'atan fa asabani alwaja'u bayna alwabilati wa da'yati al'unuq, fa hal indaka dawa? Ko ni ban gane da fassarar me ya faɗa ba. To aka samu likita gogagge, sai ya ce ƙwarai ina da magani. Ya ce khudh salbaqan wa sarbaqan wa shibraqan fa zahziquhu wa zaqziquhu wa shribuhu bima'i rawsin. Sai ya ce ala gabar ta likita, ban gane me kace nufi ba. Sai ce to ni ma yadda ka fahimce ni a haka na fahimce ka. Kaga yanzu sai ka zo mun a mutum sai mu magana. Za ka mustalzamat na kaulan layyinan shine ka yi wa mutum magana da yaren da zai iya gane. Kar ka zo wurin Hausawa wanda Hausawa ne su zalla Hausa suka iya, ka dinga haɗa musu da Turanci a cikin magana. Wannan barazana kake musu, ka nuna musu cewa kai ka iya Turanci, a zaton ka iya Turanci wayewa ne. Zai iya zama wayewa, amma in ya zama a wajen ana buƙatarsa. Idan kuma baka jin yaren da suke magana shi, sai ka nemo wanda yake ji, sai ya taimaka maka, kana faɗa yana fassara maka. Annabi Musa ma ce ya fa arsilhu rid'an, fa arsilhu ma'iya rid'an yusaddiquni. Shikenan ce to ba abun kunya ba ne. Salamu alaikum jama'a, an sa ni in yi wa'azi, kuma na fahimci a nan akwai waɗanda ba sa jin Hausa, ni kuma da Hausa na fi iya yin wa'azi. Zan yi a samu wanda zai fassara. Saki jikinka ka yi, sai a samu wani kuma ya fassara. Kar ka tilasta wa kanka, ka takura wa kanka ce dole sai ka yi yaren da ba a yi. Ko Larabci ne in baka yi, dai kana fahimta addini ko kana iya ganewa, baka iya magana da shi ba, dan me sai ka takura wa kanka? Ka je garin yabo ka yi zagi. Sannan ƙaunar layyinan, idan za ka gaya wa mutum abu ko umartarsa da abu, ka dinga umartarsa da abin da zai iya yi. Wannan kuma shari'a ta riga ta gama aikinta. Duk abin da Allah ya saukar, duk wani takalifi da Allah ya saukar, to Allah ya san ɗan adam zai iya yi. Da haka kakka zo cikin mutane, kai kuma wajen jera abin da shari'a ta zo da shi, ka fara musu da abin da ka san a ɗabi'ance ɗan adam aka fara masa da shi ba zai iya ba. Kakka zama mai wa'azin mata, ka zo kana farawa da mutane. To yanzu masu zuwa su yi wa'azi a inda maguzawa suke, ai sun san ana shan giya a wurin. Wani lokacin ma wasu da giya suke zuwa wurin wa'azin, ko kuma za su gama wa'azin su tafi wurin giyar. Yanzu ba magana giya ce a gabanmu ba tukuna, magana a yi sallah. Yanzu akwai maguzawan da in ka je ka ce musu wai su kafirai ne, to ka janyo wa kanka. Ba ma a cewa ku musulunta, saboda akwai waɗanda a fidira yadda ka san musulmai. Da haka ba wai sai kai hamshakin malami ne. In ka kuma ba su zuwa wa'azin maguzawan nan, Allah ya musu hikima, ba wai dole sun tara karatu ba. Su ma wasu awamu ne, amma suna da kishi, kuma suna da hikima, kuma suna da gwargwadon abin da za su iya ba wasu na ilimi. An mun taɓa zuwa wani gari a wani local, a Sumaila Local Government a Kano. Aka ce in zo in tafi, almajirai na suka yi ta ce mun in zo a tafi a yawan. Na ce to ni ba a nan Allah ya ajiye ni ba, a nan na fi iya. Suka ce dai mu tafi, muka tafi. Aka ce mun to ga sarkin noma nan. Aka ce to ma shi da Allah malam mu tattauna da shi. Sai aka ce sarkin noma ya ce, a lokacin ba na iya daga karatu ba, kaga ina rake sabon yanka. Aka ce mun to ga sarkin noma ya ki sallah fa malam. Wai sai ya ce ya ki sallah. Aka ce sarkin noma ga malam nan daga Madina ya zo takanas. Ya ce oh, gari Madina garin manzo, Allah ya kai mu. Sai jikina ya fara sanyi. Na ga to har ya san manzo ma, ya san annabi a Madina ke, har yana fata Allah ya kai shi Madina. To ai ni a waje na nan kaman musulmin ne. Sai shi Malam Umar sai ta yi, malam kai masa nasiha ya daure ya yi sallah. Gashi nan dai mutumin kirki, amma har yanzu bai yi sallah. Sai na ce to kai ku sarkin noma. Take na gane cewa ba a cewa ya ka musulunta, sai dai a ce ya yi sallah a iya wannan wajen, ban san ko a ko ina ba. Sai na gane kaular layyinan din shine a musu magana da irin abin da suke ganewa. Sai ce to kai ku sarkin noma, ai sallar ta fi dacewa da kai. Sai ce malam, mutanenmu ba sa kyautawa. Su da suke sallah fa Allah ne ya zaɓe su ya ba su ikon yi, kuma suke mana dariya suke goranta mana. In Allah ya so ai sai ya jarrabe su, mu kuma ya ba mu ikon yi.
Ma wa'azi
Malam Umar, zo ka karɓe shi gaskiya, dan ni kan ƙara masa nisa, don ni yanzu a wajena wannan ba da dai na san tunda bai furta shahada ba bai zo amma ni a wajena ban san ta inda kuma zan ƙara ba daga nan gaskiya. Abin da ya kamata in nuna mai din ma ni na ga kamar da ni da shi ba ban san wanda ya fi sani ba. Yayi dariya, kuma ɗalibi na, amma shi ya iya da shi, ya san yadda zai masa. Wani lokacin ƙaunar layyinan sai ka yi amfani da hikima ta ƙarshe. Malam Ahmad Abbas, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Abu Ammar yana nan yana shiga tun daga Kano yake tahowa har jihar Zamfara, inda babu musulmai ɗin yake zuwa ya kafa tentinsa, ya yi wata har wata yana yi ko sama da haka, ya yi noma tare da su, ya ci abinci tare da su, min ajli an yuslima rajulun aw rajulani aw akthar. Ya ce to akwai wani wanda ya buga da shi, ya buga da shi, ya buga da shi, ya yi shekaru yana zawarcinsa akan musulunta ya ya ce to ƙarshe dai har ya haƙura. Wata rana sai mutumin ya kira shi, ya ce masa, "Malam, ka kyauta, kana ta yi mana kaza, kana ta yi mana kaza, kuma baka damu duk abin da muke maka. To yanzu dai ina so in gaya maka, zan yi sallah kafin mai takalmin tsumma ta zo." Sai ce, "A'a, kai babu, wace ce mai takalmin tsumma?" Ce, "Mutuwa mana. Ka san mutum ya sa takalmin tsumma ba a jin takunsa, sai dai kawai a gan shi." Na ce to wato ya ma san akwai mutuwa, kuma yana jira, kuma yana tsoron kan mutuwa ta zo, amma kaulan layyinan ne ya sa shi haka. Ya ce wallahi mutumin nan sai ya ce masa da ka in an yi kaka zai sa ranar musulunta. Ya ce laifin kakar ta zo, ya aika masa, ya ce sai ya taso daga Kano ya tafi har Zuru, kuma ya taso daga Kano ya je har can. Mutumin ya musulunta, bai daɗe da musulunta ba ya mutu kuma shi mutum. Kaga amfanin ƙaunar layyinan ke, magana wacce take mai sauƙin ji, mai sauƙin a gane. Mazala sallama yake cewa da Sayyidina Ali, ko kuma asar ɗin Sayyidina Ali yake cewa, "Haddithun nasa bima ya'rifun." Idan za ku tattauna da mutane, za ku nuna musu abin da ya kamata su ku dinga yi musu magana da abin da suka saba da shi, suka gane. Wa da'u ma yunkiru, duk abin da ka san zai tada tarzoma ka ƙyale shi. Aturiduna an yukazzaba Allah wa rasuluhu? So kuke yi a ƙaryata Allah, a ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kuma tsanantawa hatta a wajen da'awa, akwai 'yan wuraren da shari'a ta yadda a tada jijiyar wuya a tsananta. To duk wanda ba a wannan wurin da shari'a ta ce a yi ba yayi, to zai wahala ya gaba lafiya ba a jarabe shi. Ku duba masu kafirta mutane farko farkon Izala, ƙarshe ya suka tsare? Sun koma ta tsini. Ai yan ta tsinan kenan, ba sa son wannan sunan, kuma sunan da muka sani kenan, ba a canza wa suna. In mutum ya ji haushi ya bari mana, sai a kira shi da wani sunan. Wa ma shahidina illa bima alimna ma kunna lil ghaibi hafiz. To wanda yake kausasa harshensa a inda ba shari'a ce ta ce a yi ba, zai wahala in ba shi sai jaraba ta dawo kansa. Da wanda yake farin ciki da batan mutane, mutane suna ba haka ba ne, ba mu gane ba ne, kana wallahi ƙarya kuke, batattu ne ku, karkatattu ne ku, zindiƙai ne ku, kuma yan wanka ne musulmai. Suna a'a ka tsaya, ba abin da za ku nuna min, antum dullal za'ighun munharifun, da suka sunan da kake so. Kuma yanzu ka ce wai tallata addini kake, yanzu in kayanka ka taho za ka siyar a kasuwa, a haka kake siyar da su? Kana fa kallon kwastoma, kana lallaba shi, kana gaya masa maganar da kake tunanin da ita zai samu ki karɓa. Fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Akwai ragowar bayani a ƙarƙashin wannan aya, amma dai za mu gintse a nan, sai Allah ya haɗa mu a karatun gobe in Allah ya kai mu da rai da lafiya, sai mu ƙara sabbi abin da muka faɗa dai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Akwai wani bawan Allah da ya aiko da kuɗi ₦20,000 zuwa ga asusun tallafawa marayu tare da neman addu'a, za a yi wa mahaifiyarsa aiki. An yi na farko bai yi ba, yanzu kuma za a ƙara na biyu, da fatan Allah ya sa a dace.
Amin. Ya sa a dace.
Sannan wani bawan Allah Muhammad Haruna Gwandu, shi kuma ya aiko da ₦5,000, Ya ce a sa a asusun da za a tallafa wa marayu. Sannan a yau kuma rahoton da muka samu na zagayen da 'yan agaji suka yi a nan masallacin Savannah Bank a jiya kenan, sun samu naira 6,100 da fallan atamfa biyu da kuma kayan yara biyu, duka suka ce a bawa marayu. Wannan bawan Allah da ya ce yana so a yi wa mahaifiyarsa addu'a, Allah muna roƙonka ka sa a yi lafiya.
Amin.
Allah ka ba ta lafiya.
Amin.
Allah ka ba ta lafiya.
Amin.
Duka marasa lafiyar mu na musulmi, Allah ka ba su lafiya. Allah ka tashi kafaɗinsu.
Amin.
Allah muna roƙonka da kyawawan sunayenka da sifofinka, Allah ka suturta mu, Allah ka gafarta mana.
Amin.
اللهم إنا تبنا إليك فاسترنا.
آمين.
اللهم إنا تبنا إليك فاسترنا.
آمين.
اللهم إنا تبنا إليك فاسترنا.
آمين.
اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة.
آمين.
اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا وأموالنا.
آمين.
اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا.
آمين.
اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحت، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا.
آمين. آمين. آمين.
اللهم نور بالعلم قلوبنا.
آمين.
واستعمل بطاعتك أبداننا.
آمين.
وخلص من الفتن أسرارنا. واشغل بالاعتبار أفكارنا. وقنا شر وساوس الشيطان. وأجرنا منه يا رحمن حتى لا يكون له علينا سلطان. Allah muna roƙonka ‘yan uwanmu maza da mata da suke ba mu saƙon addu'a, Allah ka san su, ka san buƙatunsu, kana jin su, kana ganin su, Allah ka biya musu buƙatunsu.
Amin.
Masu tsoro akan Allah ya tsare musu imaninsu, Allah ka tsare musu imaninsu.
Amin.
Masu neman mafita a cikin wata damuwa, Allah ka san su, ka san damuwarsu, ka san girmanta, amma duk girmanta bata kai girman afuwarka da rahamarka da suturarka ba. Allah ka fidda su daga cikin wannan damuwar.
Amin.
Masu neman aure a cikinsu da suke cewa a yi musu addu'a, Allah ya ba su mazaje, ya haɗa su da mazaje na gari. Ya Allah ka haɗa su da mazaje na gari.
Amin.
Masu neman jari, masu neman a yadda za su yi a harka ta haya ko kuma wata harka ta lalurar rayuwa ko harka ta sallah da hidimar iyali, da masu neman aiki, da masu neman promotion, da masu neman nasara a jarrabawa, da masu neman Allah ya kwato musu haƙoƙinsu, da masu neman a tsare su daga sharrin wasu da suka sa su a gaba za su zalunce su.
Amin.
Allah, dukan mu tare da su, Allah ka ji kanmu, ka dube mu, ka biya mana buƙatunmu.
Amin. Amin.
Marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Shugabanmu Malam Awwal Romo da kuma Malam Hussein Zuru da kuma Malam Ɗan Ila, Ubangiji Allah ya ba su lafiya.
Hussein. Amin.
Allah ka haɗa da su a cikin ladan wannan aiki da muke yi.
Amin.
Allah ka tsare mana jagororinmu, a masu kuɗinmu da 'yan kasuwanmu.
Amin.
Ubangiji Allah ka sanya musu tausayi a cikin zukatansu, ka yi albarka a cikin dukiyarsu.
Amin. Amin.
Ma'aikatanmu da 'yan kwadago da manoma, Allah ka sanya musu albarka a cikin aikinsu da kwadagonsu da nomansu.
Amin. Amin.
Allah muna roƙonka shugabanninmu ka sanya musu adalci a cikin zukatansu, Allah ka yi riko da hannuwansu, Allah ka hana su zalunci.
Amin.
Mu kuma Allah ka ba mu da'a, ka gyara tarbiyyar mu, ka gyara halayenmu.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.